Sallallahu alaihi wasallam yana da girma a wajen Allah, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zamo shine unwanin Allah. Ibadan duk da aka bauta ma Allah bayan aiko sayyidina Rasulullah, idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ta biyo ta wajensa ba, Allah subhanahu wa ta'ala baya karɓa, Allah baya yarda da wannan ibada. Alƙur'ani yana gaya mana: walau annahum izzalamu anfusahum ja'uk fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Ya ku bayin Allah, magana akan soyayyar Annabi Muhammad asali ne na asalin imani gaba ɗaya, domin aljannan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bayi da cikakken imani baya samun aljannan Allah. Kuma aljannan Allah, cikan imaninta mutum ya cika ya tumbatsa da soyayyar sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Haka nan wajen yana daga cikin soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam begen Annabi Muhammad, nuna koyi da shi, sallama mishi, bin shari'an shi, yarda da shi ne babban ɗan saƙo a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, idan muka duba tarihin yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za mu ga a tarihi jagorori na addinin Allah su ne suka fara isar da wannan saƙo, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi shi ne farko wanda ya sanya sayyidina Ka'ab ibn Malik, lokacin da ya zo yana itizari, yana yankan hanzari, ya zo yana yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana: nabbi'tu anna Rasulullahi an adami wal afwu inda Rasulillahi mahmulu. Yana yaban Annabi Muhammad sai na Rasulullahi, saboda daɗi da jin farin ciki, Annabi Muhammad ya ɗauki alkyabbansa ya sa ma wannan mawaƙi saboda girmama sha'anin mawaƙi sayyidina Rasulullah. Ya ku bayan Allah, Annabi Muhammad bai gushe ba yana da mawaƙi. Akwai Abdullahi ibn Rawaha, akwai sayyidina Hassan ibn Thabit. Hassan ibn Thabit wata rana ya tsaya ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kullo, yana ce mishi: aqumu wal qiyamu ilayka fardun wa tarkul fardi anna yastaqimu, ayumkin man lahu aqlun rajihun wa ma'rifatun yaraka wa la yaqumu. Manzo Allah ya murmushi ya ce: fa maw'iduka aljanna. Ya ku bayin Allah, idan muka koma ga janabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, za mu ga yadda ya ƙarfafa masu yabo. Sannan sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yana daga cikin alkhairinsa a fadansa yakan tambaya, yakan ce: ma yamna'ul qawm nasaru Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi suyufihim, ala yansuruhu bi alsinatihim? Annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna kamar yadda Allah ya yabi mujahidai wanda suka yaƙi da dukiyoyinsu da komi da komi nasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa cewa shi ma haka wanda ya yaƙi wajen ɗaukaka yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Alƙur'ani ya daidaita shi, ya yabi watan manufansu. Za mu iya tunawa da wafdu Banu Tamim, lokacin da suka zo suka yi mummunan abu, suka yi duk abin da suka yi, ba sahabi ne wanda ya fi ilimi aka samu ba, ba wanda ya fi iya kowa ƙarfi da jagoranci ba, ba wanda ya fi iya yaƙi ba. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya nemi sayyidina Hassan ibn Thabit ne ya tashi ya yabi Annabi Muhammad, ya yi masa hija'i, ya kare addinin Allah. Ya ku bayin Allah, za mu iya gane haka lokacin da aka je fathu Makka. A fathu Makka, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka da mayaka 10,000, amma kowannen su takubba na cikin kube. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ina Hassan bin Sabit, ƙwararren mawaƙin nan nawa? Aka ɗauko shi. Manzo Allah ce: ku sa shi a gaba yabe su. Ya fara yaban Annabi Muhammad, yana: afat zatul asabi'u fal jiwa'u ila adara'a manzilaha khala'u diyarun min bani hashas qafrun tu'affiha rawamis was sama'u ودع هذا ولكن من لطيف يعرقني إذا ذأب العشاء أدر خيلنا إن لم تروها تسير النقع موعدها الكداء يبارين الأسنة مذقيات على أكتافها أصل الزماء. Har sai da ya zo yana ma sarkin Maka zambo, yana: ألا أبلغ أبا سفيان عني فأنت مجوف النهب الخواء، هجوت محمدا فأجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء. Haka ya dinga musu, suka tsorata, suka firgita da ganin wannan mawaƙin Sayyiduna Rasulullah. Banda ya zo ya kai ci gaba da yaban Annabi Muhammad a gindin Ka'aba. Manzo Allah ya Hassan bin Sabit ya jingina da karin Ka'aba. Annabi Muhammad da ya ɗauki kyautan Jibril ya ɗauka ya bashi, ya ce: "Wa ruhul qudus ma'aka." Kuma wannan hadisi ya zo cikin Musannaf ta Ibn Abi Shayba. Shi yasa har bayan wafatin Annabi Muhammad, khalifofin Annabi jagorori ba su kula, ba su manta da dauru gudunmuwan mawaƙin Annabi Muhammad ba a cikin al'umma. Za mu ga zamanin Sayyidina Hassan, Sayyidina Umar bin Khattab, wata rana ya zo ya samu Sayyidina Hassan bin Sabit a cikin masallaci, ya tara sahabbai, yana yaban Annabi Muhammad, ana shauƙi, masallaci ya ɗauka da gunji na yaban Annabi Muhammad. Ya tsaya ya harare Hassan bin Sabit. Hassan bin Sabit ya ce: "Na yi a gaban man huwa khairun minka, don haka ba zan bari ba." Bayan ya ƙara gaba, ya cika da Sayyidina Abu Huraira, ya ce: "Na gan maka da Allah, shin an taɓa yin wannan a gaban Annabi Muhammad?" Sayyidina Abu Huraira ya ce: Sayyidina Rasulullahi da kai shi ya kafa mumbari a masallacinsa, ya ɗora Hassan bin Sabit, ya ce ya ni. Wannan yana nuna mana yadda khalifofi jagorori suke kulawa da yaban Annabi Muhammad. Ya ku bayin Allah, a tarihin wata masarauta da aka yi ta a tarihin musulunci gaba ɗaya, masarauta ta farko ita ce masarautar daular Banu Umayya. A daular Banu Umayya gaba ɗaya, sarakuna ta shekara 92, sarakunan da suka fi kowa tarihi ya rubuta su a goshin shi da zinari, sarakunan da suka fi kulawa da mawaƙa ne. Abdulmalik bin Marwan yana daga cikin wanda yakan kira mawaƙa ya cika su da a fadan shi, ya yi musu kyauta, ya yi musu duk wani ababen alkhairi. Suna sajjala tarihinsa, suna yaban Annabi Muhammad, suna ƙarfafa mujahidai, ana buɗe musulunci a zamanin daular Banu Umayya. A harshen mawaƙa halifofi sarakuna suka samu daman isar da musulunci a garuruwa daban-daban. Ya ku bayin Allah, idan mun wuce wannan Abdulmalik bin Marwan, za mu dawo Walid bin Marwan. Walid bin Marwan yakan zauna a fadansa ya gabatar da mawaƙa su zo suna yin yabo, suna yabo a fanni daban-daban. Yakan ɗauki jaka jaka na kuɗi ya ce duk wanda ya zama na ɗaya shi zan ba. Ashe wannan jagorancin ya kasance wato aikin jarakuna ne da halifofi wanda suke jagorancin al'umma ya zuwa ga addinin Allah. Ya ku bayin Allah, in muka duke daular Banu Abbas, Banu Umayya, za mu zo daular Banu Abbas. A daular Banu Abbas akwai Khalifa Mamun, sarki, jagora, mujahidi, shugaba, amma babu wanda suka fi kowa cika fadansa illa ya wuce mawaƙan Sayyiduna Rasulullahi da kuma malamai masana Allah, yanda za su nuna mishi yanda zai yada addinin Allah. A zamanin shi ne aka yi usurul Abbas Zahabi, zamanin da aka yi daular da ba a taɓa yin shi ba a tarihin Banu Abbas, wanda sun shekara 556 a doron ƙasa. Ya ku bayin Allah, in muka wuce wannan daular, za mu samu duwal wanda suka zo gabansu. Ba a taɓa yin wata daula da mamlaka, masarauta wanda ba su tasa mawaƙa da duk wasu wanda suke da alaƙa da irin wannan wajen yaɗa addinin Allah da tallata Sayyiduna Rasulullahi da ganin girman masarauta a idon al'umma masoya Annabi Muhammad. Ya ku bayin Allah, haka nan za mu zo har ya zuwa ƙarnin daular Usmaniyya, wanda daular Shehu Usman Dan Fodiyo, kamar yadda muke gaban khalifofin shi yanzu, za mu ga imtidadi ne daga wancan. Sai na Abdullahi, sai na Shehu Usman bin Fodiyo ya riƙe Shehu Abdullahi Gwandu, Allah ya ƙara masa yarda, shi ne takobin daular Usmaniyya gaba ɗaya. Zai yi yabo, ya yabi Annabi Muhammad, ya ƙarfafa mujahidai, ya ƙarfafa sarakuna akan yaɗa addinin Allah, har inda sai da daular Banu Abbasiya, daular Fodiya ta yaƙi duk wani barna da ke ƙasar Hausa, ta yaɗa addinin la ilaha illallah, ta tabbatar da Al'umma akan biyayya ga addinin la ilaha illallah. Ya ku bayin Allah, idan muka koma tarihin soyayyar Annabi Muhammad, za mu ga a tarihin duniya gaba ɗaya mutumi na farko da ya fara tara al'umma ya ce ku yi maulidin Annabi Muhammad, sarki ne daga cikin sarakuna. Ya ciyar da duk abin da ba a zato saboda a so Annabi Muhammad, a yaɗa addinin Annabi Muhammad, a yi kuma nuna ma al'umma su zauna lafiya, su iya tarbiyya ‘'ya'yansu da ‘'ya'yan nasu su zama alkhairi ga al'umman duniya. Duka wannan ya ɓaɓɓagu ne a ƙarƙashin jagororin addinin Musulunci, wanda su ne khalifofi, su ne masarauta, su ne kuma jagororin al'umma, wanda duk alkhairin duniya ta wajen su ake samu. Ya ku bayin Allah, tarihin yabon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai bar wani zamani ba tsawon tarihin Musulunci a shekara 1442, face duk inda kaga daular Banul Abbas, daular Musulunci, sai ka samu wannan. Sai na Umar Futi, lokacin da ya zo ya kafa daula a Senegal wanda take tsakanin Futa Toro da Futa Jallo, sai da ya zama na mawaƙan shi su ne gwamnoni, su ne kwamandoji, su ne komi. Bal a tarihin Musulunci an samu Mutanabbi, mawaƙi ne na daula, na Saifin Daula, sai da ya zama na akan baiti sai da ya nemi ya zama sarkin Misira gaba ɗaya. Ya ku bayin Allah, yabon Annabi Muhammad ibada ne, kuma yabon Sayyidina Rasulullahi da yaɗa soyayyar Annabi Muhammad a cikin duniya, cikin al'umma, yakan kawo zaman lafiya, al'umma ta bunƙasa da arziki, ci gaba ya mamaye komi da komi, a samu dukkan abubuwan da ake so. Ashe in muna neman al'umman mu Najeriya zaman lafiyar mu ya dawo ya ɗore, arzikin mu ya ci gaba, to mu riƙe koyarwar Annabi Muhammad, mu yaɗa soyayyar Sayyidina Rasulullah, mu duba irin yadda bayin Allah magabata suka yi. Ka duba Maulana Sheikhul Islam a Sheikh Ibrahim Inyas, yanda aka ƙarar da rayuwa, aka bar duniya, aka bar duk komi da komi don neman a yaɗa addinin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To muna fatan Allah ya yawaita mana irin wannan alkhairi. Wannan masarauta namu mai albarka, Ubangiji Allah ya ƙara mata albarka, Allah kuma ya ƙara ma sarki lafiya. Abin duk da ake tsoro, Allah ya amintar da shi, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Abin da ake fata na alkhairi duka, Allah ya tabbatar da su, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Allah kuma ya daɗa bashi ikon jagoranci cikin adalci, ya wanzar da shi ila an yaritha Allahu al-arda wa man alaiha. Kamar yadda Allah ya tabbatar da wannan sarkin da ya fara yin maulidin Annabi Muhammad, duniya ta ɗauka ya zama ibada, tarihi ya rubuta shi a goshin shi, shi ma namu Allah ya bashi iko jagoranci irin wannan. Allah ya bashi iko ya jagoranci zuwa ga jagoranci da soyayyar Annabi Muhammad, wanda tarihi zai rubuta shi a goshin shi da zinare, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Allah ya sa a tashi wannan taro lafiya. Allah ya maimaita mana alfarmar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.